Albarka. A Najeriya akwai dabbobi, akwai raƙuma, akwai tumaki, akwai awaki, akwai shanu da sauran makamantansu. A Najeriya akwai ma'adanai masu alfarma cikin ƙasa, akwai zinari, akwai kuza, akwai, akwai, akwai. Haka ne ko ba haka ba? To wayannan kayayyakin albarka, mai hassada zai zuba maka ido a kai ko zai ƙoƙarin kawo ma hari? Shekarun baya, ba su kai shekara 7 ba, aka kama wani jirgi na Faransa shaƙe da makamai, sai sojojin Najeriya da yake ƙwararru ne suka matsa masa, ya ga haza, sai ya sauka a Kano. Sai dai ku manta an yi haka ko? Aka kewaye, aka kewaye, aka yi turanci. To da yake ba jin turancin muke ba wasu mu, to ba mu san me suka faɗa ba. Sai aka ce wai ya yi ɓatan kai ne ya sauka gaggawa. Aka sallame shi ya yi gida. Allah ka raba mu da tsoron abin da ba abin tsoro ba. To soyayya suke nuna mana ko ƙiyayya? Shin akwai wajabcin tsaro a ƙasar nan a mai da hankali a kansa ko a kwanta a yi lakwalaku? To da haka ni yanzu ni a Najeriya nan, ni tun da na ga harin da ake kawo mata, tun muna yara muke ganin yadda ake kawo wa Najeriya nan hari don a raba kan jama'ar, saboda albarkar ƙasar da Allah ya bamu, na nesa azzalumai su zo wai su ci a banza. Allah ba zai baku ba. Allah, wannan dukiya da ka bamu, ba mu muka ba kanmu ba. Zaman lafiyar da ka bamu, Allah kai ka bamu, ba mu muka ba kanmu ba. Allah, kyakkyawan yanayi da yawan al'umma da imani da ilimin Alkur'ani da hadisi, Allah kai ka bamu, ba dabaran mu bace. Ubangiji Allah ka mana gata. Allah ka taimaki jagororinmu a ƙasar nan a ƙara ƙarfafa tsaro. Jagororinmu tun daga sama har ƙwalƙolinsu, yawa tun daga ƙasa, yawa tun daga masu gida. Don Allah jama'a, daidai ne da 'ya'yanmu da matanmu muna zaune a unguwa, wani ya zo ya kafa shagon sai da ƙwaya don ya haukatar da 'ya'yanmu, mu zuba mar ido? Sai mu ce sai gwamnati ta zo ta gan shi? 'Ya'yan da zai sa su je su sha ƙwayar su haukace, ka haifi ɗanka, ka haifi 'yarka, wani mugu ya zo ya buɗe shagon ƙwaya, ku riƙa wucewa kuna ce mar barka da asuba. An ba da gudunmawar tsaro kenan? To wallahi in babu a nan garin, a wani garin akwai shagunan 'yan ƙwaya a unguwa kuma mutanen sun san su. Akwai masu sayarwa da 'ya'yan jama'a wiwi kuma mutanen garin sun san su. To in sun san su, gwamnati za ta iya wannan duka ita ɗaya, ba hannun magidanta? Yanzu idan mutum mai gida ya yi tafiya, wata mata ta zo ta shiga gida, ba su santa ba, ba su san kan gadonta ba, ta zo tana wayansu tambayoyin banza, matan gidan nan suna da haƙƙin su nuna ba su gamsu da ita ba. Ya kamata a rirriƙe lambobin 'yan sanda har mata su rirriƙe. Gogon ko wani mutum ba ku gane kansa ba. A yau da haka ne na yabawa wayansu talakawa. Ina jin a jihar Katsina kwanakin baya, dai ba masu watsa labarai ne suka yi kuskure ba, irin angayan nan da ake ko Faransa ko wata ƙasar tana ba wa 'yansu makamai, suna zuwa daga ƙasar waje, suna zuwa da kuɗin ɓarna su ba masu ragon jini, a ɗauki babura kamar 30 ko 100 a bi hanyar ƙauyuka a rarata ya bindigogi, sai a je a faɗa gari a ta kashe su. Amma mutanen na ce 100, to ƙaddara goyo suka yi 2,000 ne, ba 200 kenan ba, mutum 200, to sai su je su samu mutum 10,000 su kore su. Yayi in talakawa nan sun san ciwon kansu, wannan za ta yi? Lokacin da wani gajeren mabarnaci ya gwamna a jihar Filato ɗin nan, da suka ya zo yana ƙoƙarin ya kawo mana matsaloli, har budurwa sai ta sa wani irin wando washi jin na fita bakin daga.
Da an ji ƙara bindiga sai ka ga mutum ɗarurruka suna bin gefe-gefe kan kafar sun kewaye ka. Da an kwanta wallahi da sun kore mu. To da Allah ya rufa mana asiri sai muka yi addu'a, muka ce Allah ka mana gata, sai ya hana mu gudu. To da ya hana mu gudu, yanzu garin akwai shi ko babu? Da an sa mu a gaba an gudu, da ina garin? Su ma masu ƙoƙarin koran naka da ina suke su ma? Sau da haka magidanta, samari, matasa, duk dazukan da suke kewaye da garuruwan ku je ku duba, wato a wurare masu kurmu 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 wanda bako bai san kansu ba. Ku ga gindin dutse gindin dutsen da bako bai san kansa ba. Yawa, ku ɗauki kaman a cikin ko 10,000, ku ɗauki mutum 500. Ba akwai sauran 9,500 a gida suna harka ba? Kana jin mutanen suka ɗauki saurayi wayayye suka ma training, kamar yadda ba a sa mutum aiki sai an ma training. Suka je suka kwakwanta da sinadari, kowa da sinadari a hannunsa. Ko ba haka ba? Kuma an koya mai yadda zai dinga hangowa, wayan suna kan dutse, wayan suna kan bishiya. Kana jin mai babur guda guda 200 ya zo kori mutum 10,000? Wala sai kun bari sun shiga wani kwazazzabo tukuna, ku musu ƙofar rago, su rasa ta daga ina sinadari yake zuba a kansu. Wallahi da an taimaka wa gwamnatin tarayya wajen tsara. Haka ne ko ba haka ba? Ni yanzu ga wani abun mamaki. Ni ina so da Allah ni gwamnatin tarayya ta duba sojojinta, ta duba 'yan sandanta, ta duba ma'aikatan ɗamara na gwamnati, ta duba talakawa, ta duba kuma malamai, ta duba sarakuna. Tun ba kowanne ne mai kyau ba. Ko ba a kama wani hakimi a cikin 'yan ta'adda kwanakin baya a jihar can haka ba? An kama ko? To kai ka zaci hakimi zai yi wannan? To ba a kama shi ba? Hukuma ya kamata ta rufe ido ta daina lura da irin wannan? Don Allah a dudduba. Abin da yasa nake cewa yanzu da Allah, yanzu halin da Najeriya take ciki akwai buƙatar a mai da hankali a tsaro ko babu? Idan manyan masu tsaro suka bar tsaro suka ce ya koma kama masu lasin ɗin keke, wai za su faɗa da masu lasin ɗin keke. Ina ɗan Boko Haram kai? Ina Shi'a masu cinnawa ƙasa wuta? Ina karuwai? Ina ɓarayin zaune? Yau zo kana yawo kayi ɗamara a gari, wai zan kama keken da ba lasin. Kai ne wannan masu kamun keken da ba lasin ne ban gane basirarsu ba. Ya kamata manyan cikinsu su kira su a mitin. Kada ya zama an haɗa baki da su ne daga masu son da Najeriya zaune ta koma tsaye. Inda irinsu a 'yan sanda, kada Allah ya ba su sa'a. Inda masu neman tada zaune tsaye a cikin sojojin Najeriya, kada Allah ya ba su sa'a. Duk ɗan sandan kirki Allah ya mar albarka. Duk sojan kirki Allah ya mar albarka. Ina so gwamnati ta kewaya gefen Abuja ta gani suwaye suke ƙaura suna shiga daji. Ko sai ta ɓaci. Ku leƙa ku gani wani ɗan sanda ne ya bar aikin tsaro ya koma kama masu lasin ɗin keke. Ko zamanin damuwa da lasin ɗin keke ne yanzu? Yaya wayansu suna son su ɓalle ƙasa su kawo yaƙi, sai mutum ya sa uniform ya ce za shi kama mai lasin ɗin keke. Da kyar in ba wayancan ne suke ba shi kuɗi ba, da kyar. Mu kuma da matasanmu da dattijawanmu, kar mu yadda wani ya zolaye mu. Wallahi zaman lafiyan nan da Allah ya ba mu, wallahi ya taimake mu. Gurin da aka yadda da tashin hankali, ina gonarsu yau? Ina gidajensu? Ina sana'arsu? To mu da Allah ya rufa wa asiri shine wani shege zai je ya zo yana cewa wai ya je kama lasin ɗin keke.
Wai ya je kama lasin ɗin keke. Ya baka kamo ɗan Boko Haram ba? Ya baka kamo katigin masu kidnapping da suke kwana a birane ba? Sun ɗebi yara ƙauyawa sun kai su daji, su sa su ƙwaci kuɗi, ba za su ba su komai ba. Su suna gari suna cin sakwara da manja a inda ake yin sakwara. Wallahi maɓarnatan cikin birane ba ƙananan shegu ba ne. Kaga mutum yana ƙyalli a banza, bai da sana'a, ba noma, ba kiwo, ka yi shar da kai da magana, wallahi da magana. Kuma idan an tashi, idan mu iyayen yara muka tashi muna son mu taya gwamnati aiki, muka ɗauko yaran mu guda 300, ko da 300 ne, mu ce to 100 ku je ku duba daji ku dinga kwantawa, za mu dinga raba aiki. In kun yi na rabin yini ku koma gida, ‘yan uwanku su je noma, ku kuma ku je ku tare daji. Yawwa, 300 kuma ku shigo gari ku dinga bi, kuna zama gurin sayar da shayi, gurin sayar da kaza, ku dinga jin labaran gari. Wanda yake munafikin cikin gari, ku kai wa 'yan sanda bayani. Ko ba zai, in Allah da wannan zai taimaka. A cikin 300 ba saura 100 ba? To, 100 kuma su kuma su dinga leƙa tsakanin wanda aka kama da 'yan sanda. In aka kama mutum suka ga ana so a sake shi, to su nemi irin su Aliyu Sange da sauran lauyoyin Allah da Annabi, su ce ga wani nan an kama ɓarawo suna son ya dawo. Wallahi in aka ba haka za mu samu sauƙin Allah ya yarda. Kwanan nan na yi magana akan wata hikima da wa'yansu 'yan siyasa suka yi. Ciki akwai Alhaji Haruna, ko jiya ko shekaran jiya na faɗa. Sai da ya rabawa mutane 480 wani keke, wani injin niƙa, wani babur, ma'aikatan vigilante Hilux. Ko yana nan a duniya nan da ransa ne? Amma kan ya koma ga Allah ya rubuta za a ba su. Da yake.